Mana afuwa, barin الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. In ba a manta ba, mun shiga sabon topic satin da ya gabata wanda yake da taken "Inni la uhibbu habibaha", ina son masoyinta. An lura, minan nas a dhukuranan wa inasan, inji Annabi Muhammad, yana son masoyinta. Ita wa? Yawwa, duk wanda yake son Sayyida Khadija, Annabi yana son sa. Wanda kuma baya son Sayyida Khadija, Annabi baya son sa. Wanda yake kin Sayyida Khadija, Annabi yana kin sa. An lura? Yawwa. To ita kuma Sayyida Zahra, wanda take so Allah yana so, wanda take ƙi Allah yana ƙi. Kai, Allahu akbar. To shikenan. To sai ke cewa laqad ahabbat Khadija, Khadijatullah. Khadija haƙiƙa ta so Allah. Kun duba shafi na nawa ne? 66 ko? Daga tsakiya za a ga laqad ahabbat. Na ma dan koma mana baya, mun dan hada da shi satin da ya wuce shi laqad ahabbat Khadijatullah. Khadija ta so Allah kuma fatta ba'ad Muhammadan, sai ta bi Annabi Muhammadu. Daman kuma haka Allah ya ce, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. To sai da Khadijatul Kubra tana son Allah, fattaba'at Muhammadan, sai ta bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fa ahabbaha Allah yuhibbukum Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. An lura? To ta so Allah, ta bi Muhammadu, Allah kuma ya so ta subhanahu wata'ala, tsarkaken sarki maɗaukaki. Fasta haqqat hubbu Muhammadan, fasta haqqat hubba Muhammad, sai ta cancanci soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Mun gani ko? A nan gurin da yawa da yake shekaran ko satin da ya wuce ne mun ɗan yi zama da wasu 'yan jaishi Sayyida Zahra a yankin Azaran jama'aran Azare, wani gari da ake cewa Zakwaran. Muka yi batun cewa ita abin da ya shafi Allah Maɗaukakin sarki shine yake son abin da Sayyida take so, yake ƙin abin da take ƙi. Shi kuma Annabi Muhammadu yana son abin da Allah yake so, yana ƙin abin da Allah yake ƙi. Har na kawo misali nake cewa ƙila wani ya ga wannan abun bambara ƙwai, ya ce to me in haka ne, ya menene bambancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Sayyida Zahra? Eh, wannan wata baiwa ce ita, haka Allah ya ga dama yayi. To kaga a nan gun abin ya ƙara fito mana. Da Sayyida Khadija ta so Allah, ta bi Annabi Muhammadu, Allah sai ya so ta dan ta bi Annabi Muhammadu. Shi kuma Annabi Muhammadu, tunda Allah yana son ta, shi ma sai ya so ta fiye da kowa. To shikenan, sai aka ce mana a wannan nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, ko na yi baya lidha abin yake cewa fasta haƙar yawwa hubbu Muhammadin, ya ta cancanci soyayya Annabi Muhammadu. Yake cewa abin nan wa widduhu da ƙauna bi hadhihi alqiyam, ta wannan ƙimomi, wal mubadi, da foundation da ta samu tun daga Allah. Ce wa zalika menene manhajuhu ko wannan ita ce manhaja alladhi abin nan me aka cewa, kuna ji ko ba ku gani wannan alladhi me aka ce na lakasa da awatahu ko bihi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓi da'awarsa da shi. Ka gani ko? Yake cewa abin nan lakasa bi qaulihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsarkake ta ko ya tsamo ta da faɗinsa, wa halid dini illa al-hubba, akwai addini in ba soyayya ba? Babu addini. In mutum baya san Allah, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In an ba Annabi an yi addini, in an so Allah. To in ba mutum bai so Allah ba, to zai iya biyayya ga Annabi Muhammadu? In mutum bai bi Annabi Muhammadu ba, yayi addini? To shine manzo Allah yake cewa shin Akwai wani abu ma mai suna addini in ba soyayya ba? Sai ai soyayya ce ta gina addini all gaba ɗaya. Shine sai ke cewa abin nan menene tamayyazal alaqa, abin nan tamayyazatil alaqatu baina Khadija wan nabiyyu. A nan gun alaƙa ta bayyana, ya tantance alaƙar da take tsakanin Annabi Muhammad da Sayyida Khadija sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yace menene nan? Bi annaha alaqatun me lam tamnahaha, alaƙa ce wadda ba a yi baiwarta ba, ko yamnaha, alaƙa ce wadda ba ta yi baiwarta ba, illa abin nan al'ayyam, wadda wani ranaku ba su yi wannan baiwar alaƙar ba. Walam yughayyirha maut, to shikenan lam tamhaha ne ko al'ayyam, ranaku ba su shafe ta ba. Alaƙa ce tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsawon daɗewa da yayi bayan wafatin sai da Khadija bata nan, to wannan ranakun ba su iya kawar da wannan alaƙa da take tsakanin shi da ita ba. Kuma walam yataghayyaraha mautu Khadija, rasuwar Sayyida Khadija kubra bata canza ta ba. Ka san sam da yawa wani lokacin ai zai iya yiwuwa kafin a yi aure ko ana cewa da saurayi yana cewa da budurwa masoyiya, ita ma tana cewa da saurayinta masoyinta ko. To bayan idan aka yi aure kuma zama zama zama, daman zaka ji Hausawa suna cewa wai ko zo ku zauna zo ku ɓata. Haka ake cewa. Allah ya raba mana zo mu zauna zo mu ɓata ko. Ai in ka ji ana batun zo mu zauna zo mu ɓata, to ai ta ɓaci tun farko ma tun kan a zauna. To ba batun zo mu zauna zo mu ɓata ba ne ba. To in ma akan yi irin haka, to tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Sayyida Khadija kubra, to ba irin wannan zama suka yi na zo mu zauna zo mu ɓata ba. Zama suka yi dawwamammiyar soyayya ta har abada, daɗewan ana tare. An lura bata sa an taɓa samun wani ƙaiƙayi a tsakani ba. Haka bayan rasuwar Sayyida Khadija kubra, Annabi Muhammad bai canza ba. To shine sai yake cewa abin nan, kuna ganin wajen? Na'am, yawwa, ya kasance Sayyida Khadija kubra salamullahi alaiha tana rayuwa, bari in gano wajen. Wa fi shi'bi ta kasance, yawwa, tamayyazal alaqa bayna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa lam yataghayyarha mautu Khadija. Yawa, rasuwar Sayyida Khadija bata canza soyayya Annabi da yake mata ba. Laqad kanat ta'ishu, ita ta kasance ta rayu ne fi nafsihi. An lura, ta'ishu fi nafsihi, ta rayu cikin nafsu ɗin manzon Allah. Maimakon a ce ya rayu tana ransa, a'a, ta rayu a nafsu ɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ba'da rahiliha ila rabbis salami, bayan ta tafi ta ƙaura, shine rahiluha. Yawwa, bayan ta yi ƙaura zuwa ga rabbis salam, ubangijin salam. Me salam ɗin wannan? Ba shine inna rabbuka yaqra'uki salam ba? Yawwa, har da muke cewa fa hani allaki bima aulaki Allahu min fadl ko. To shine, to wannan ta tafi wajen Ubangiji assalam, wanda ya aiko Jibril yake karanta mata salam daga gare shi. Kama kanat fi hayatiha taqifu, kamar yadda kasance a rayuwarta ita ma ta tsayu ila jambi, ila janibihi, tare da Annabi. Janibihi kamar a ce tana tare da shi. Fil baiti, a cikin gida tana tare da Annabi. Wa fi gari Hira, a kogon Hira tana tare da Annabi. Wa fi shi'bil mihna, a cikin wannan unguwa ta tsananin wahala da aka sha, shi Abi Talib, shi'bil hisar, shine ce shi'bil mihnatu wal hisar, wannan anguwa da suka fada halin jarabawa a ciki, wal hisar, aka tsare su, tana tare da Annabi, bata canza ba, bata bashi ba. To wasihi, tana tare da Annabi Muhammadu fi sa'atil usri, a cikin lokuta na kunci, kuma wato khaffifu anhu alamul mu'anati, tana sauƙaƙe masa kuma raɗaɗi na wahalhalu na ɗawainiya, mu'ana, abubuwan da ake haɗuwa da su na wahalar rayuwa. Ta kasance sai da kai kubra tana sauwaƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tamnahuhu mu'ashirul hubbi, kuma tana masa baiwa Ta ma'ashir wal wafa'i, rayuwa ta soyayya da kuma cika alƙawari, shine ma'ashirul hubbi wal wafa'i. Ta kasance ta yi manzon Allah baiwar rayuwa ta soyayya wal wafa'i da kuma cika alƙawari. Wa tastanidu hu bi kulli ma tamallaka, tana danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkanin abin da ta mallaka, ma'ana nata nasa ko kaga sabanin in mutum yana da mata, ko in mai kuɗi ce ko tana da dukiya, sai ka ji ta ce wannan nawa ne ko wannan na Alhaji ne, in ta kai shi maka, ko kuma in ya je, ko kuma wannan na malam ne, ko kuma na baban wane ne. An lura? To shine irin wannan ne ma kila inda wani abu zai kama a sami ƙaruwa a gida ko sai ta maza ta yi abin nan hiyas ɗin iya kayanta, ta kafa doka, ka taɓa mu wannan, ai ba na mai gidan ba ne, ai ba naki ba ne, saboda haka ni kaɗai. Kun lura? To ita sai da Khadijatul Kubra ba ta haka, komai nata na annabi ne. Kuma duk wanda manzo Allah, duk wanda yake da alaka da annabi, to wannan abin shi ma nasa ne, kowaye. An lura? To shine tamnahu kullu ma tamallaka, ta yi wa manzo Allah baiwa, ai tanasabuhu, tana danganta annabi Muhammad da abin da ta mallaka. Ita ba ma za a ce nata ba ne, ita ta Muhammadu je, kayanta na Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama. Kun gani ko? To shine sai yake ce mana abin nan, kuna ganin wajen yawwa ma ta mallaka ko min malin, kama daga dukiya, wa irada da kuma iko. Dukiya kaman kuɗi da abin da ta samu, da kuma irada, abin da take da dama a kai. Yanzu idan sai da kare tana bin ka bashi, wa yake da dama ya ce ya yafe ko bai yafe ba? To in annabi Muhammad ya ce ya yafe, shi kenan ya yafu. Shine irada, buri da nufi. Hakanan in manzo Allah ya ga dama zai taimaka wa mutum da abu, kayan sai da Khadija, to ita ma ta ga dama. In ta zo ta ba da abu zuwa wani wurin, annabi bai so ba, to ta fasa. To shine abin da ya shafi irada, kamar yadda su shak suka kasance tare da mahaifiyarsu, tana da dukiya, tana da gidajen haya. Malam Turi in ya ga dama sai je ya samu wani da yake haya a gidan, in ya ga yanayinsa ya ce kuɗin haya ka ya ƙare ko? Ya ce in ka je ka ce da hajiya ka bani, ka ce ka bani na shekara 2. In ya zo ya ce, in ta ce kuɗin haya, ya ce Ustaz ya karɓa na shekara 2 ma na bashi, ya ce to shikenan, shikenan. Shi kuma ba tambayarsa za a yi ba, nasa ne. An lura? To yanda mahaifiyar malam Turi ta sallamar da dukiyar ta zuwa ga malam Turi yake abin da ya ga dama, to fiye da haka sai da haka ta sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukiyar ta, duk abin da ya zarta shikenan daɗa. Saboda haka lokacin da yawa sun daɗe suna zama gidajen mahaifiyar malam Turi kyauta da sunan ya karɓa. An lura? To shine, to sai ya zama tana irin wannan, shine abin da sai da Khadijatul Kubra ta yi wa manzon Allah. To sai kuma yake cewa abin nan, menene aka kawo? Lihaza wasaba kuttabu siyar, dan haka ne marubuta littattafan sira suka siffanta mashaa'ir Muhammad, rayuwa auratayya ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tijahu Khadija, ta ɓangaren sai da Khadija Kubra, bi qaulihim, faɗin su, walam yas'am min dhikriha, bai taɓa ƙosawa ko ya gaji ba da ambatan sai da Khadija Kubra. Ka san littafi Qur'ani ne ake cewa kitabun la yus'amu qari'uhu wala sami'uhu, littafin da mai karatunsa bai ƙosawa da karanta shi, balantana mai ji. In ana rera, in dai mai karatun nan ya iya, yana ba shi haƙƙinsa daidai daidai, ko mutum ya san Qur'ani ya san daga ina yake, baya ƙosawa, mai karanta bai gajiya, balantane mai ji, in dai an iya, ko ba ku lura ba. To haka nan manzon Allah bai gajiya da ambatan sai da Khadija ko kuma ya ji ana ambatanta. Ba inda za a yi mutum ya ambaci sai da Khadija manzon Allah bai kalle shi ba, in yana da wani abu sai ya ma kallo na haƙiƙa, ya ma liƙi. An lura? To shine, to saboda haka la yas'am, annabi Muhammad bai taɓa ƙosa ba min zikira da ambatan sai da Khadija kubra. Sai ce watarwi Aisha, Aisha ta yi ruwaya take cewa abin nan shiddatu hubbi Muhammad, ita da kanta ta faɗi tsananin soyayya da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yi li Khadija, ga sayyida Khadija, wa ta'allaquhu biha, da kuma ɗamfaruwa, kamar yanzu a ce makalewar da ya mata, ko kana ce kai da ka makalewa wanci. An lura? To shine ta'alluquhu biha, da kuma ta'alluqi Dan faruwa annabi Muhammadu da Sayyida Khadija. Wa tardidi dhikriha at-tayyibul habibu, da yawan maimaita ambatanta at-tayyibu tsarkakakke, ma'ana faɗin magana mai kyau a kanta, alhabibu ambatan ma kansa masoyi ne ga Sayyida Khadija. Ambatan da annabi Muhammad yake a Sayyida Khadija, shi kansa ambatan masoyin Khadija ne. Ba wai annabin ba, a'a, ambatan ma masoyin Sayyida Khadija kubra ne. To wa ghiratha Aisha, sai Aisha ta jawo shinta, shine kishi, gira, kishi. To wa ghiratha Aisha, ita Aisha sai ya zama ta jawo shi kishin Sayyida Khadija ya kama ta, ta jima duk ta tsane ta ma. Min kasaratu ma kana yadhkuruha, saboda yawan ambatanta da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake bihi da abubuwan alheri, min sana'in. Dan Allah da annabi, in ke bin mijinki, Allah ya kiyaye kai wata da haka rancen ₦500 ko wajen zai fita ke riƙe shi, ka ce wallahi in ka fitar da gidan nan ka biya ni kuɗi na. Yace da Allah ke ban hanya, wallahi tallahi ba zan baka hanya ba. Ta kama man riga ta riƙe, ci hannun ki fa da manja, to ka ban kuɗi na mana in kana so kan bata ma gayanka. Ko ma dama ta shawo manjan ta ya ce kuɗi na ko in shafa. Yanzu kamar an ba da da yana angon nan da ya kwalliya ya ce za a shafa manja, ya ga gani sai ya zawo ya ƙirga ko. To sai ya zama nan cewa sai da gari da kubra salamun alaiha ba ta wa manzon Allah haka. Sai yake faɗa ko in mata ka da kake da ita ba ta ma haka, sai kai yo wata bayan wancan ta rasu, sai wata tana bin ka ₦100, sai ta ce ko ta shafa ma manja ko ka bata. Sai ka ce oh Allahu akbar, sai da Khadijatul Kubra ta taɓa mina 100,000 na bata ma, ta ce Allah ya kiyaye. To ita wannan me za ta ji? ₦100 ce za ta shafa ma manja a kai, sai ta jawo yi. To ta dawo mana, ta dawo mana, ita Khadija ta dawo mana. Kun ba ku lura ba? To ire-iren wa'annan abubuwan ne manzo Allah in sun yi ba daidai ba zai yabi sai da Khadija akan daidai. In takura masa sai ce kai Allahu akbar Khadija, haka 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 yake yi manzo Allah. Sai ita kuma sai take jin haushi wai, ka gani ko? To shine min kasarati ma kana yadhkuruha bihi sallallahu alaihi wasallam min sana'in, kama daga yabo, wa ta'zimin da girmamawa, wa hubbin da nuna soyayya, wa wafa'un da kuma cika alƙawari, yana nan bai canza ba. Faqad rawa Hisham bin Urwa, Hisham dan Urwa ya kawo ruwaya min Aisha, daga Aisha, qaulaha, faɗinta, ma ghirtu ala imra'atin lin nabi sallallahu alaihi wasallama ma ghirtu ala Khadija. Ban taɓa kishi ga wata mata ba daga cikin matan manzon Allah irin kishin da na yi a kan Sayyida Khadija. Shine kullum wannan ma ghirtu ala imra'atin lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama ma ghirtu ala Khadija. Ban yi kishi ba ga wata mata ta annabi irin kishin da na yi ga Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Yace wa halakat qabla an yatazawwajni, duk da ta rasu kafin ya aure ni, amma na yi gaba da ita fiye da yadda na yi wa inda muka haɗa ma zama tare da su, in ji ta take faɗa. Allah ya kiyaye. Inni la uhibbu habibaha, jama'a, inni la uhibbu habibaha. Dama ita ta jawo ma ya faɗa haka, ina son masoyayyarta. To tunda ita wannan ta riƙe ta maƙiyyata, ya me matsayinta a wajen annabi? Me matsayinta? Ta ce ba ta son Sayyida Khadija, shi kuma ya ce ni kuma ina son wanda yake son ta ne, ai ina ƙin wanda yake ƙinta, ina son masoyinta. To ya aka ce kuma ya ce a duniya ita ya fi so, a ita ta fi ƙin Sayyida Khadija. Wannan magana da gyara kenan. Ta yaraba suka ce kilo gyare. Kaga wannan maganar akwai abin duba a jiki. To shine ne yake cewa take cewa wa halakat qabla an alhalin ta rasu ma kafin ya aure ni. Lima kana asma'uhu yadhkuruha, saboda abin da na ji ina ji daga shi yawan ambatanta. Kuma abin nan wa amarahu Allah an yubashshirha. Sannan babban abin da ya bata min rai, wai shi ma Allah ya umarce shi, wai ya ce mata wai ya bata aljanna tun daga nan. Jama'a, kuruwa ba ma annabi ba kadai, A'a, wai shi ma Allah. Wannan ma ya bata mata rai. Wai Allah ya kowa a ce mata ma wai ya bata gida tun daga nan aljanna. To, kun ga rigima ta girma ko? Kamar wasu ƴan barkwanci da na gani ko? Wani ya zo gaban matarsa yake faɗa. Me yake faruwa kuma mai gida? Wai kawo ne yanzu nan Allah da Annabi kamar ni a ce za mun auren dole. Yanzu ni ba ganin ki ne ina son ki kina so na ba? Ta ce eh wallahi haka muke auren soyayya, kana so na ina son ki. To wai kin ji wai kawo wai ne suka je suka mun wai suka daura mun auren dole. Ta ce a ni ban fahimce ka ba, me kake? Ba masa auren dole shi ne yanzu yake faɗa a gaban da. Ta ce a ban fahimce ka ba. Wai kawo ne waje wai za a ɗaura ko an ɗaura? Wai har sun je sun ɗaura. Ya ce kai malam kakkare na mun hankali. Da kai wai kawo na sunan Aminu. Ya ce da kai da Aminu, ya ce a ba kawo ma an faɗa Aminu. To yanzu wannan kun ji tana gaba da Annabi Muhammad saboda yana ambatan sai da Khadija da Kubra. To sai ta ce da kuma Allah wai ya aiko. Kuma ban da nake nufi waccan ta ce Aminu za kawo Aminu take cewa, amma an ce har ma an daura. Sai ta ce da kai da Aminu, ya ce ba ma kawo, ta ce an faɗi Aminu an faɗi. To kaga ita ma wannan yanzu ta ce tana kishi saboda yawan ambatan da Annabi yake mata. Kuma wa amarahu Allahu an yubashirha, sannan Allah ya umarce shi ya mata bishara a bibaitin fil jannati min qasabin, da gida a aljanna na karan zabar daji kamar rodi, na rodi dukan zabar daji da yaƙutu da lu'lu'i da sauran duk wani abin kwalliya ƙayatacce. Ya ce wai a gaya mata, ita kuma ƙila ba a gaya mata ba ne, eh na ji ƙila ko inda an gaya mata za ta ji haushi. Yawwa, to ita ce wannan ma ya ɓata mata rai. Kun gani ko? Wa in kana a menene menene yawwa, wa in kana liyazbaha shata fa yuhdi fi khala'iliha. Duda bayan wannan ma akwai abin da yake ɓata min rai, amma wannan biyun da na faɗa, yawan ambatanta da kuma Allah ya ce wai a ce ana bata, wannan ya fi ɓata mata rai. Duk da dai daman yana yanka akuya. Kun lura? Wa in kana duda ya kasance ya zuba wa shata, Bilal yana yanka akuya, fa yuhdi fi khala'ilha, sai ya aika wa khalil, shine masoyanta, aminanta, su ne khala'il. Yasa ake cewa da Annabi Ibrahim Khalilullah, badaɗayan Allah. Ƙawayenta na kud da kud, sai ya aika musu minha daga cikin akuyan nan ma ya sa'ahunna, sai ya aika musu sai sun ce ya isa. An lura bayan gida za a bai su ɗiba ba, a'a sai ƙawayen sai da sun ebi iya nasu, sai a ce to a shigar da sauran gida. Ta ce wannan ma yana ɓata mata rai, amma ba yawan ambato da kuma shi ma Allah da zaga menene. To shi kenan. To ma da abin da za a faɗa dai a faɗa, ko ta ɓera ɓari ko menene dai, to wai shi ma ya ce wai ya bata gida aljanna. Yanzu wannan maganar da muke faɗa ba sai ya ɗauka duk wannan marubutun littafin kaga ahli sunna ne, amma gashi yana kawo mana abubuwan da take faɗa. Magana tana ma gaba tukun, magana tana ma gaba tukunna, ko ba ku lura ba? To kaga wannan shine abin da ake kira da kishi. An lura? Kishi kamar yadda wani malami yake cewa ita mata biyu ko uku ko huɗu ga mutum ɗaya ba rigima da ƙinta ba. Za ki wa abokiyar zaman ki ne abin da za ki yi miji. Ban san ko kun gane ba. Mutum baya gane matsayinsa a wajen matarsa sai in ya samo wata ya ƙara da ita. Da duk abin da take so za ta yi masa, za ta yi wa wannan. Sannan zai gane in za a gane meye matsayinka a wajen mata. Ya aka yi manzon Allah ya gane matsayinsa a wajen Sayyida Khadija da ya ce mata da Asiya da Maryam abokan zamanta ne a aljanna, sai ya zama tana cewa take son su fiye da yadda duk take tsammani. Ta riƙe su da soyayya saboda me? Annabi yana son su. An lura? Yanzu mutum zai iya auro matar da baya so? Malam Madaru, ba ka son Fatima na niƙa ma ita akai ga mana ga. Eh, to yanzu in kaga wata mata tana zagin ta ko ta gaura mata mari, yanzu ko ana in wata Allah ya kiyaye ta falla mata mari, ya zaka ji?
Ai sai dai alkunya in ga. To saboda haka mutum yana gane matsayinsa a wajen matarsa na haƙiƙa idan ya auro wata, in kaga ta karɓe ta 1000%, 100%, shine mataki na farko. Sannan har wala yau ka gane matsayinka a wajen matarka da ka auro, irin yaya ɗanka yake a wajenta. Kun lura? Kaga shi manzon Allah ai gashi na farko a nan a gaba za a kawo da kanta ma ta faɗa, sai da ya shekara ta ce bai auro ni ba sai bayan shekara 3 da rasuwar Khadija ya auro ni, amma duk da haka mun zo yana ta ambatanta. An lura ko tana gwada ita nisan da yake tsakaninta, amma fa ba ta santa saboda yawan ambatan da annabi yake mata. Allah ya ce ya bata aljanna, a yanka awaki a raba ƙawayenta ha kawai. Da wani lokaci shi kuma sai mun da shi a gaba. Akwai wata baiwa Allah, ya uwa ce ga wajen sai da Khadija ta kora. In ta zo gidan maganar su da komai da tafiya da komai irin na sai da Khadija. In ta sallama ba za ka taɓa cewa ba sai da Khadija ba ce ba. Wata rana suna zaune ta zo ta sallama a gidan, sai ga manzon Allah ya miƙe a rikice. Hala wance ce, ita ce take tuna min da masoyiya ta Khadija. Magana ta komai irin na sai da Khadija, ba ta taɓa zuwa wajen annabi bai kuka ba. In ta yi sallama, sallama da take irin na sai da Khadija take in ta zo gidan manzon Allah. Kamar yadda ya faru a ɗaurin auren Sukaina ɗin nan, akwai wani Alhaji a Markas, yana Malam Yakubu yana shigo ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya tuna min malam Turi, ya tuna min malam Turi, komai da komai irin na malam Turi haka ya ce. Har yanzu kuma kamar mahaifiyar malam Turi in dai ta ga Malam Yakubu sai ta yi kuka. Haka take cewa Alhaji nake tunawa, da yake ita Alhaji take ce maza, ko ta ce Ustaz ko ta ce Alhaji. Haka ni ko? To yanzu ku duba irin wa'annan abubuwa jama'a. To sai zama ita waccan take cewa wa ita fa wannan abun fatan jama'a wannan ai gara ba ta bai gidan ko da ya fi mata sauƙi, kada bakin ciki kuma ya kashe ta, ya ma kashe ta din ai. Kun gani ko? To sai ce mana menene ake jama'a girto ala imra to ke kamar ina so mu samu wurin yadda zango ne ko kada abin yayi yawa. Yawwa, ina ne muka tsaya yanzu? Yake cewa abin nan ku yi afuwa ko ba kuma ba eh wa mashairin haka yake kamar ma na daga laqad kabara Muhammadu ha ko na juya bangon ne. Okay, ga can tsallaka ne ashe. Yake cewa wa fi lafazin Aisha, an Aisha, a wani lafazin kuma yanzu ai kun ji yadda muka kawo daga Aisha ta ce ma girtu ala imra'atin ma girtu ala Khadija, ban yi kishi da kiyayya ga wata mace ba irin kishin da na kiyayya ala Khadija akan sai da Khadija. Saboda me? Tace min kasarati zikri Rasulullahi iyaha, saboda yawan ambatan Annabi Muhammadu iyaha ga iyata ita kadai, ba ilaya ba, a'a iyaha ita kadai. Kamar yadda aka karatu yake cewa iyyaka na'budu, kai kai kadai nake bautawa, wa iyyaka nasta'in, a wajen ka kai kai kadai nake neman taimako. Idan mutum ya ce da ko mace ta ce da saurayin ta iyyaka ahabu, ma'ana kai kai kadai nake so da kai ba wani. Iyyaki ahabu, ke ke kadai nake so da ke ba wata soyayya da ba shirka. Ita ce da ita ma ita ce saboda ziki ambatansa iyaha, bai tattaɓa jin ya yabo wata mace ba sai da gare shi ta kubra. Me yasa zai yi mata haka? Nan da ko to ba yana faɗin irin aikin da sai da gare ta ba. To ita ma sai ta dan kwatanta. To in ta kwatanta alherin ma ce Allah sarki hakin tuna mun da sai da gare ta. Allah miki albarka. Yo ita mata Allah miki albarka hakin tuna mun da sai da Khadija nan ma. Daga duk abin da aka yi kai dai Khadija Khadija Khadija. To balantana ma alherin mata ita yi balantana. To shikenan. Yake cewa wata zawwaje ne haka ne ya aure ni ba'adaha gashi na ma ya zo bi talati sinina, shekara 3 baya da zuwa ya aure ni, amma duk da haka ita abin da yake bai mata ba. Wa amarahu rabbahu, kun ji ɗaya lafazin can ta ce wa amarahu Allah, sai ta ce wa amarahu rabbuhu, ko ban abin haushin ma wai ubangijinsa ya umarce shi an au Jibra'ilu, ko kuma ta ce shi ma Jibrilun nan ya zo niki niki haka ta ce wai Jibrilu ma to jebe jebe Allah ne ya ce. Kun lura? Za a sha mamaki ma jama'a, yi za su ba san ai karatu. Ka gani an yi bashira ha baitin waye mata bishara da wani gida fil jannati aljanna min qasabin na karan Zabar da yaqutu da la'ali'i da duk wani abin da gani, wai ya mata bishara da haka. To jama'a, wannan bakin ciki me ya amfana? Ya amfana? Eh, wa ake ganin kuma hakan da ta shine daidai? Akwai mai goya mata baya nan ya daga hannu? Babu. To mai goyon bayan annabi da sai da Khadija ya daga hannu, ka kurga ne. Ka gani ko? To insha Allah wani mu maimaito. Laqad ahabbat khadijatullah, hakika Khadija ta so Allah yanda ya kamata a so shi. Fattaba'at Muhammadan, taba annabi Muhammad yanda ya kamata a bi shi. Fa ahabbaha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya so ta irin yanda yake son bawa na hakika. Fastahaqqat hubba Muhammadin, ta dalilin haka sai ta cancanci annabi ya so ta soyayya da baya wani irin ta. Wa waddahu, ta cancanci soyayya na annabi Muhammad, wa wudduhu, da kuma san abin da take so, shine mawadda. La as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba, ba ahabbata ba. Mawadda ita ce ku so su, ku so abin da suke so, ku ƙi abin da suke ƙi, shi ake nufi da mawadda. To shi ma ta cancanci annabi ya so ta, kuma ya so abin da take so, ya ƙi abin da take ƙi. To daɗa wannan kenan. A abin nan bi hadhihi alqiyam, da wannan kimomi da aka kawo, al-mubadi, wanda yake na foundation ɗin zubin rayuwarta da annabi Muhammadu, da kuma ma dai mubadi na addinin musulunci all gaba ɗaya. Sai aka ce mana bi annaha ko na tsallake bi hadhihi alqiyam ko wal mubadi wa zalika, haka ne ko ba gani? Ne manhajuhu, wannan haka ne minhaji na manzon Allah na rayuwa da mace, allazi lakhasa da'awatahu, wanda yake bi abin da ya shafi da'awarsa ko ya tsarkake da'awarsa, lakhasaha bi abin da ya shafi qaulihi, da faɗinsa cewa wa halid din illa al-hub, akwai addini ma in ba soyayya ba? Ai ba wani abu ne addini ya face soyayya in an ɗauko shi daga asasi. Shine ce tamayyaza alaqa baina Khadija wan nabiyyu, alaƙa ta bayyana ko an mayyaze alaƙa da take tsakanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sayyida Khadija. Lima menene? Na'am, yawa cewa ita alaƙa ce wadda ta kasance abin nan la menene, la tamuha al-ayyam, tsawon ranaku bai iya shafe ta ba. Kamar yadda nake cewa Bahaushe yake cewa baki da harshe ma ana haƙori kai da harshe ana ɓatawa, kuma sannan zo mu zauna zo mu saɓa. To shi saboda me in an yi tsawon zama, to ya ga cewa ita tsawon wannan zaman ma bai canza wannan soyayya da take tsakanin annabi Muhammadu ba da sayyida Khadija. Kuma sannan menene lam yat wa lam yataghayyarha me mautu Khadija, rasuwar sayyida Khadija bata canza annabi daga soyayya da yake mata tana raya ba. Laqad kanat abin nan menene ta ishu fi nafsihi, ta rayu cikin ran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba'da rahiliha, bayan ta yi ƙaura ila rabbi salami, zuwa Ubangiji mai aminci. Kama kanar fi hayatiha, kamar yadda ta kasance cikin rayuwarta, ila janibihi, a tare da annabi, fil baiti, tana tare da annabi a gida, wa fi gari hira'i, a gari hira tana tare da annabi, wa fi shi'ibil mihna, a cikin wannan unguwa ta wahala, wal hisar, da tsaro, tana tare da shi. Tawasihi, tana gogoriyo tare da annabi, fi sa'atil usrati, a lokacin kunci, kuma wato kaffifu anhu alamul mu'anati, tana kuma sauƙaƙa masa raɗaɗin abubuwa na wahala. Wa tamnahu mushaa'irul hubbi, kuma ta masa baiwa na rayuwa, mashaa'ir allura na soyayya, rayuwar zamantakewa ta aure na soyayya, wal wafa'i, da cika alƙawari. Kuma wa tasniduhu bi kulli ma tamallaka, tana danganta annabi Muhammad da duk abin da ta mallaka nasa ne ba nata ba, min malin, kama daga dukiya, wa irada, da iko. Ka gani ko? Lihaza wasafa kutabu siyar, dan haka marubuta littafin sira suka siffanta mashaa'ir Muhammadin, zamantakewar aure na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khadija, ta ɓangaren sai da Khadija kubra, bi kauli, da faɗin sa, walam yas'amu min dhikriha. Mashaa'ir, akwai batun zamantakewa, akwai kuma batun yawan ambato, take, slogan, an lura, slogan, shi'ar, an lura. Amma mashaa'ir kamar abin da ya shafi Zamantakewar. To sai ke cewa wata ruwiya Aisha ta kawo ruwaya, ta rawaito shiddatu hubbir Rasulullah, tsananin soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Khadija, da Sayyida Khadija, wa ta'alluquhu biha, da kuma dan fararsa da ita, wa tardidihi, da kuma abin nan, wa tardidi zikraha, da kuma maimaita ambatanta a tayyib, kyakkyawa, ba da mugun abu ba, alhabibu, kuma ambato na soyayya, shi kansa ambatan yana son Sayyida Khadija. Kuma wa ghirataha Aisha, sai za Aisha ta sa ta a rai, min kasarati ma kana yadhkuruha bihi, saboda abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ambatan Sayyida Khadija da shi, min sana'in, kama daga yabo, wata azimin, da ban girma, wa hubbu wa wafai, da so da kuma cika alƙawari. Faqad Rawaha Hisham bin Urwa, Hisham dan Urwa ya kawo ruwaya an Aisha, daga Aisha, qaulaha, fadinta: ma ghirtu ala imra'atin lin nabi sallallahu alaihi wasallam ma ghirtu ala Khadija. Ban taɓa kishin wata mata ba daga cikin mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi irin yadda na yi kishi ga Khadija. Abin da yake faɗa, yake cewa wa halakat qabla an yatazawwajani, duk da ta rasu kafin ya aure ni. Ka gani ko? Lima kanat asmi'uhu min dhikriha, saboda abin da nake ji na daga ambatanta. Wa amarahu Allah, da kuma Allah ya umarce shi an yubashshiraha, ya mata bishara, baitin, da gida, fil jannati, aljanna, min qasabin, na kayan gini na kwalliya. An lura? Wa in kana menene? Yawa, wa in kana nuna daman a baya ya kasance la yadhbahu shat, yana yanka akuya, fayudi fi khala'ilha, sai ya aika wa ƙawayen Sayyida Khadija, minha, daga akuyar, ma ya sa a hunna, abin da zai ishe su. Kaga ita kenan bai isarta. Kaga mutum ma in yana da haɗama ai ba ma ya koyi ko. To su sai ya ba su wanda zai ishe su, mu kuma ya bar mana ɗan kaɗan a gida. Yana abin nan dan aka yi rashin sa'a ko mace ya ce cewa ku dai a muku, mun dai ba abin da muke. Ta haɗu da wata ne a waje, ta ce mata muna godiya wallahi, wani ya aiko da awa yan waje mu ba, kuma ƙarya take. Ita ma ana mata kawai irin bari mu ɓata ka a waje ɗin nan, awa yan waje yan inuwa giginya. Ya ta ce me kike nufi? Ke dai Aisha ne kawai ba dai ba kowa kenan ko ku ci ku yan waje kuma wallahi. To haka shi ma dai wai, to ita ma gashi nan ta ce sai ya ba su wanda zai ishe su su ci su yi nasha nasha, mu muna gida a bushe. An lura da shi kenan. Wa fi lafzi an Aisha, a cikin wani lafazin daga Aisha aidan, ma'ana ba wannan kalar sigar kalmomin ta yi amfani da shi ba, lafazi ka kala biyu kenan, duk karatun ɗaya ne amma lafazin ba iri ɗaya ba ne. Da shi ke cewa magirtu ala imra'atin magirtu ala Khadija, ban taɓa kishi ga wata mata ba irin kishin da ne da sai ga Khadija. An lura? Min kasarati dhikri Rasulullah sallallahu alaihi, saboda yawan ambatan Annabi manzon Allah iyaha, ga ita kadai. Iyaha ɗin nan shine ke nuna bai taɓa ambatan wata ba sai ita kadai. Sai me kuma? A menene? Wata zawwajani ba'daha bi thalath sinina, duk ya aure ne bayan rasuwarta da shekara 3. Nan ma akwai magana da muka ajiye a wajen ko ina aka ce sai da aka ku bayar da shekara 3 da shahada, sannan manzon Allah ya ƙara aure, ya auri ita Aisha ko. To kaga zai ba mu daga shahadarta kwana nawa aka ƙara a Makka aka hijira. To kaga zai gwada mana a ina aka aure ta kenan. Ko ba kun san an ce ne a ɗaura auren a Makka ko aka tare a ina? Tana yan shekara nawa aka ɗaura auren? Na'am, ku tuna dai. Eh, tana yan shekara 5, ta tare yan shekara 6, haka suka ce. Yawwa, ma daga nan ka ji tafi wannan. To saboda haka to nan gun sai a riƙe wannan kwana da kan da dace shekara sai da gari 3 da rasuwa sannan idan aka auro ta. To masha Allah, sai mu je mu buga mu gani shekara nawa ta yi da rasuwa sannan aka hijira sai da gari da gora. Kun ga ai lahiya ko. To shine yake cewa wa amarahu rabbuhu, kuma ubangijinsa ya har wala ya umarce shi, au ko kuma in ce Jibrilu. Kaga can ba da ga Jibrilu na ne ubangijinsa sai ya umarce shi. In ta ce Ubangiji ne, ai abin ya girma. Sai ta ce ko kuma ma dai in ce Jibrilu. An lura? Kaga inda ya Jibrilu ne, to kila ma ƙarya yake Allah, ba ma wani ruwan Allah. Awo Jibra'ilu, ko kuma in ce Jibrilu ya zo saboda neman sunansa.
An yi bashira wai mata bishara bi baitin fil jannati, da gida aljanna, min qasabin, na kara. Amma wani irin kara? Kamar a ce gida na rodi, ko ana cewa karan zaƙi. Kamar aka ce karan zaƙi, ana nufin rake kenan. In aka ce kara a Zariya kenan, kara wannan na gona, na dawa da na masara da na waye. Aka ce karan zaƙi, to lahiya lau, ana nufin rake kenan. To daɗa, to duk da yanda aka saita wannan shine. To kun ji matsayin Sayyida Khadijatul Kubra a wajen manzon Allah. Yace inni la uhibbu habiba. To ga wata tana shedantawa duniya, ita bata taɓa jin ma wanda ba ta so ba, take baƙin ciki a kansa irin Sayyida Khadija. To kuma ya aka ce Annabi Muhammad ya ce ita yafi so duk duniya? Kun lura? To saboda haka za a yi mana afuwa. Akwai wani abu da nake so mu ribata a karatunmu na safe, ba mu ribata ba saboda yanayin abubuwan da muka yi ya ɗan yi faɗi. Yau nawa ga watan Rajab? Ko kun iya ganewa aka haifa a wannan 10 ga watan? Imamu Jawad ko? Salamullahi alai. To shine kila mu dan shi ma ba wai za mu yi kwabo da kwabo ba ne abin da ya kamata, amma dai abin da ba a riske shi gaba ɗaya ba, to kar a bar shi ya zamo ya sille gaba ɗaya. Za mu ɗan duba abin da ya shafi Imamu Jawad, bayan mun kammala kuma sai mu karanta ziyara ko salati na Imamu Jawad, amincin Allah ya tabbata a gare shi, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To yanzu za mu shiga abin da ya shafi ita tunawa da haihuwar tasa. Imamu Jawad Muhammad ake ce masa, Aljawadu laƙabi ne nasa. Mahaifinsa Imamu Ali Rida, ɗan Musa Kazim, ɗan Ja'far Sadiq, ɗan Muhammadu Bakir, ɗan Ali Zainal Abidina, ɗan Husaini, ɗan Fatimatu Zahra da Ali, ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ko yana an yi maulidi ko an san waye Imam Muhammad Jawad? An lura, wasu kan ce Jawad, wasu ce Jawad. Jawad mai yawan kyauta, Jawadu mai yawan kyaututtuka. Jawadu mai yawan kyauta, yau ya baka, gobe ya baka. Jawadu kuma ya tara mutum miliyan 1 rana ɗaya ya ba su, gobe ba zai wahala ba. Shi ne Jawadu, mai yawan tara mutane da yawa, ya musu tagomashi, ya azurta su. To shine abin da ya shafi Jawad bil mubalaga. Jawadu kuma abin da ya shafi normal, abin da ya shafi sunan. To sai yake ce mana wannan kenan dangane da abin da ya shafi Imamu Jawad, aminci Allah ya tabbata a gare shi. Jawad din tafi sauƙin faɗa maimakon a ce Jawadu ko yauwa ko dan dattawa ma. Wiladatuhu, kamar yadda aka ce mana, an haife shi 10 ga watan Rajab shekara ta 195 miladin Annabi Isa salamullahi alaihi. Ya yi shahada 29 ga Zulqa'ada, watan me kenan? Yawwa, kun gani ko? Shawwal watan ƙaramar sallah, Zulqa'ada shi a to shekara ta 220. An haife shi 195, ya shahada 220 daidai ko? Al-Imamu Jawad alaihi salam sunansa Muhammad, abin da ya shafi Muhammad Jawad, sunansa Muhammad Jawad. Al'abu Imamu Ali Rida, mahaifinsa Imamu Rida alaihi salam. Mahaifiyarsa ana ce mata Sabikatu ko Subaika, ko Sabika ko Subaika, sin Sabika ko Subaika, au Sakinatu, ko kace Sakinatu ko Sukaina, kamar yadda Sabika, Subaika, ko Sakina ko Sukaina, ko abin nan abin Marisiya. Kaga wannan ma zai wahala ko Marisiya, kila ma kana sa a ce Mari, yawwa, kana sa mata ila ne ka ji ana in tana da kakanni a ce Mari. To Marisiya. Wa yuqalu Raihanatu, wani kaulin ana ce mata har wala Raihana. Wa tusamma Durratu, ana kiranta kuma Durra. Ba ana cewa gol dan gol ba, to durri ya fi gol daraja. Durra kaman gol ko, to durri da yaqutu da zabarjat mafi yawa su suna a aljanna, ba su ana kayan kwalliya. Duk wani kayan duwatsu da gini masu daraja To ana ce mata Durra, ka gani ko? Wato kanna kuma bi Ummil Hasan, ana mata kinaya da Ummul Hasani, ka gani ko? Wa qad samma al Imam Rida alayhi salamu Khairuzan, shi kuma Imam Rida haka yake ce mata Khairuzan, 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 Khairuzana, Khairuzana, yana kiranta da haka Imam Rida salamullahi alaiha. Kunyatuhu, alkunyarsa ana ce masa Abu Ja'far, wa yuqalu Abu Ja'far Thani, ana ce masa baban Ja'far amma na biyu, tunda Imamu Muhammad Baqir ana ce masa Abu Ja'far Sadiq ko, to shi ma sai ake ce masa Abu Ja'far Thani shi kuma. Tamyizan lahu min jaddihi al-Imam Abi Ja'far Muhammad al-Baqir alayhi salam kenan ma gashi ce saboda a tantance tsakanin shi da kakansa Muhammadu al-Baqir alayhi salam. Yana da laquba, alqabuhu asharuha aljawad, ana ce masa Jawad kamar yadda muka ce mai yawan kyauta, wattaqiyu ana kiransa Taqiyu. Amma alqabuhu ash-sharifa al-uqra fahiya alqani'u. Alqabu wanda yafi shahara da su shine ana ce masa alqani'u, mai qana'a, mai wadatuwar zuci. Annajibu ana ce masa Najibu. Almuttaqi ana ce masa Muttaqi. Azzakiyu ana ce masa Zakiyu. Almurtada ana ce masa Murtada. Almutawakkilu ana ce masa Mutawakkilu. Almukhtar ana ce masa Almukhtar. Ana ce masa Alalimu. Ana ce masa Almuntajabu. Ana ce masa Arradiyu. Ana ce masa Arrida. Ana ce masa Al'alimu. Gashi nan Al'alimun Rabbani, can alimu sak, nan kuma ana ce masa Alimun Rabbani, masanin Ubangiji. Yace asha ma abihi al-Imam Ali Rida alayhi salam, ya rayu tare da babansa Imam Ali Rida, amince Allah ya tabbata, karabata arba'a sanawatin, kusan shekara 4, sai mahaifinsa Imam Rida ya rasu. Bayan haihuwarsa da shekara 4 Imam Rida sai ya rasu. Shi ya zama imami yana ɗan shekara nawa? 4. An lura? Falamma abin nan oshkisa, an lura, lokacin da ya zama tana cewa ya tasa ya girma, sai ya tafi bi Kurasan. Baƙiyar Imam al-Jawad alaihi salatu wassalam fil Madina. Shi lokacin da ya taso sai Imamu ya koma Kurasana, shi kuma Imam Jawad suna zaune a garin abin da ya shafi Madina. Hatta ta shahada walidu, har mahaifansa ya shahada, fa kana huwa wasihu, kuma shine wasiyin mahaifin nasa, wal Imamu min ba'dihi, kuma shine imami bayansa. Wa qad istamarrat imamatuhu al-maimuna, ya ce imamancinsa mai yawan albarka ya kasance 17 aman, ya yi shekara 17 ne yana imami taqriban a taƙaice. Na kashu khatimihi, zanen jikin zobensa, ni'mal qadirullah, ni'mal qadirullah, Allahumma salli wa ala Muhammad. Za kowane imami yana da zanen da yake tambari a jikin zobensa, to shi nasa kaga ni'mal qadirullah, ka gani ko? To shine abin da alal aƙalla muka ce za mu kawo a nan. Kuma dama lokacin kafin waƙi'a su Sheikh Muhammad Mahmud Turi sun ba da maulidin Imam Jawad ga 'yan uwa masu waƙe. Su suke kasan a garin nan an tsara maulidin kowa da kowa, kowa da kowa ko? To sai aka ba da maulidin Imamu Jawad zuwa ga masu waƙe. To saboda yanayi da aka shiga a gari da wasu kuma da suka ƙudiri niyyar cewa duk abin da Malam Turi ya assasa sai sun rusa, kuma sa su aka yi aiki aka ba su akan haka. Saboda Malam Turi ya ci jahiliya da yaƙi kala kala. To su kuma duk abin da ya tsara sai sun rusa, to sai zaman tana cewa amma dai akwai bawan Allah da ya riƙe, akwai Malam Nafi'u, Allah ya ƙara masa lafiya, yau ma za a yi. An lura da ma ina gari zan je, to dan dai mun tashi daga nan makaranta zan ɗan yi tafiya, ka san mu da yawo kamar ni to. To amma dai za a yi, ina ga ko can makarantarsa ne akwai wannan batun maulidi na Imamu Jawad wanda Malam Turi ya sa mawaƙa su ci gaba da raya shi. Haka nan maulidin 1 ga watan, ya yake da suna, maulidi Rabiul Awwal, shi ma mawaƙa suke fara yin 1 ga wata, 2 ga wata kuma sai ya zamo sistoci suke yin nasu ko, sannan kuma sai a fara na alƙoƙi. To shi ma dai na 1 ga watan an rusa shi zuwa yanzu, an lura da wasu dalilai. Yawwa, to daɗa dai wasu kan cewa wai 1 ga wata nan ne ai aka binne ranan aka jana'izar Annabi. Ka san abubuwa da dama in za a sukan samu wani abu sai su ƙaƙalo.
Ba mun taɓa zuwa za mu yi maulidin Sayyida Khadija, ai wafatin Sayyida Khadija ba, sai aka ce wai aran nan Imamu Zainul Abidin aka haife shi. Ko kun manta wata rana za a yi wafatin Sayyida Khadija, sai aka ce ai wai ranar ne aka haifi Imamu Zainul Abidin. Ya ce a to ina Harisa, ai na su suke maulidin Imamu Zainul Abidin. Sai gashi an duba ba wani abu da yake da alaka da wannan. In abin da ya shafi bakin ciki ne za a yi, in ba su ba ne suka shirya ya samu farin ciki su ce ranar ya faru. Kamar Banu Umayya, idan za a yi farin ciki kuma ya samu bakin ciki su ce ai ranar abin bakin cikin ne ya faru, saboda haka ba za a yi. To wannan dai ba mu san su irin abubuwan da kuma suka haɗiya ba, sai fatan Allah ta'ala ya ba mu albarkacin a'imma alaihi salatu wassalam. To bisa umarnin manzon Allah na batun uhuyu amrana rahimallahu man ahaya amrana, shine muka dan yi wannan batu na Imamu Jawad. To kuma na san in mutum ya hau social media yau zai gani a duniyan ilimi, za ga ana ta raya wannan rana 10 ta watan Rajab, saboda ba dan kuma ba kuma saboda miladin Muhammadu Jawad salamullahi alai. To saboda haka za mu yada zango a nan makaranta ziyararsa yau a matsayin ziyarar Sayyida Khadija, ko mu haɗa mu yi ziyararsa mu ziyarci kakarsa Sayyida Khadija. To ku miƙo mun littafin da yake ɗauke da ziyarar Sayyida Khadija, sai mu ziyarce ta. Sai mu bari mu fara ziyarar ta tunda da shi muka fara. Na'am. Oh, attaqi dai ai akwai da yawa ma wanda ban fassara ba, na ɗauka ai dai an sani, kuma da yake lokacin mu ɗan kit ne. Attaqi shine mabiyin Allah wanda ya tsayu a yi ɗin Allah a barin Allah. Abin da Allah ya ce a bari bai taɓa yi ba, abin da ya ce a yi ba abin da ya sakaci, abin ba abin da Allah ya umarni da a yi a duniya daga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahibul asr wa zaman wanda ba su aikata ba, komai sun aikata shi. To shine ake nufi da attaqiyu. To imamul muttaqina, imamuna Ali alaihi salatu wassalam, imamul muttaqina, kun lura? To shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummal mu'minin, assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin, assalamu alayki ya umma fatimata zahra sayyidati nisa'il alamin, assalamu alayki ya awwalal mu'minat, السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصره ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل، فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل، والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد wa ali Muhammad. To shi Imamu da ba ziyara zami ba, salati zami. An lura? Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad bin Ali bin Musa alam tuqa wa nuril huda wa ma'dinil wafa wa far'il arkiya wa far'il azkiya wa khalifatil awsiya wa aminika ala wahayik. اللهم فكما هديت به من الضلالة وتذقنت به من الخيرة واستنقذت به من الحيرة وارتشدت به من اهتدى وزكيت به من تزكى. فصل على محمد وعليه أفضل ما صليت على أحد من أوليائك وبقية أوصيائك، إنك عزيز حكيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To insha Allah mun gabatar da abin da ya samu daga tunawa da haihuwar Imam Jawad. Allah ya ban mu da su duniya da lahira, ya biya mana buƙatunmu, ya ji ƙan iyayenmu da kakanninmu, ya yi albarka da ya kanmu zuwa Adam, da ya kanmu zuwa ƙarshen zuriyarmu, alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. Allah ya taimaki malam Zakzaky ya karya laƙadarin jahiliya da masu mata aiki, da wanda suka sani da wanda ba san suna mata aiki ba. Allah ya karya ƙadarin su, ya gaggauta kawo wa malam Zakzaky tallami na cika masa alƙawari da ya yi masa, da kuma shi ma ya cika wa Allah nasa alƙawarin, kuma ya haƙura yake yi intizarin alƙawari na Allah maɗaukakin sarki. To Allah ka gaggauta kawo masa gudunmawa da ya gare ka, abin da ya fi ƙarfin mu ka magance mana, kuma masu gwada mana fin ƙarfi Allah ka fi ƙarfin su, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Masu yar murƙususu a cikin harka da san ganin sun mai da harka baya ko sun lalata al'amari, to Allah su ma kai musu yar murƙususu ka mai da su baya, a samu kawai a waye gari ba su, alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ajil faraja. To insha Allah. Na'am malama.
Ina da
To alasana sani.
Malam, wai aski na yaro.
Na'am. Eh.
Wai in ba a yi masa ba, wai in ya girma yana rashin lafiya.
Wace iri?
Sai haka aka ce wai ko in ya girma ko
Eh to. Eh, wani irin rashin lafiya?
yana samun.
Eh to ka san ai akwai abubuwa da daman gaske da mutane sukan yi canfi. Ko canfi daban, nassi daban. Mu abin da aka gaya mana cewa idan aka haifi yaro in za a yi masa aski, ba mun faɗa nan ba, me su sai suka ce ladan wanzami. Za a auna gashin ne a sikeli sai a biya shi da zinare wanda ya yi, shi ne sakamakon wanzami. To ya ka gani yanzu a matsayinmu na yawwa, to wani ma ni ma ban taɓa ganin sa ba har yanzu ko? To kaga sai ya zamantana cewa sai suka ba da shawari cewa to in haka ne mutum ya bar askin mana, bayan suna sai a yi, amma sai bai ƙayyade lokaci ba, bayan suna da sati ɗaya ko da kwana ɗaya, in dai ba ranar 7 ba ce, to ya zama aski ne na al'ada da ake wanda zaka je ka biya 150 ko yanzu ya kai 1500, irin askin da ake yi ko ka je wanzami ya maka aski, ina ga yanzu ya kai 500,000 ko sai ya maka askin ka shikenan, sai ka biya shi shi ma irin na kowa. Amma in dai na ranar 7 ɗin nan ne, to ga dalili. To amma rashin yi wa yaro aski ba mu taɓa ganin sa a karatu ba, kuma ba mu ji likitoci suna faɗa ba. Amma al'ada tunda ka ji ana faɗa, ta iya yiwa ƙila su suna da tajriba a kai ko abu ya faru. Yanzu ba akwai wani abu da ake yanke a wuya ba? Me ake cewa in ba a yanke ba? Eh, me ake cewa yaro yana yi? Wai yana ƙwaruwa in zai ci abinci in waye? An manta a daidai lokaci yanzu yaro inda za ka zo ka ɗebo yaji in ka bashi in ya ɗiba ina zai kai? Ko ina zai kai, ko baki ko ido zai iya kai, ba za ka iya ɗiba ka zuba? To a cikin maƙogwaron mutum harshe guda biyu ne, akwai ɗan ƙarami akwai babba. An lura? Shi yasa ake lura da me ya kamata a bai yaro in yana ɗan ƙarami. Ai ba komai ake bashi ba. Ka ɗauki kwaɗon rama ka bai yaro ka ce ba zai ƙwaru ba? Eh, ɗan jariri ko wani makamancin haka, ko in ruwan ne ma ai akwai a sannu sannu ake ba su suke sha ko? Ai za ka ga nono in suna sha, ka taɓa ganin nono da gaya? Me yasa Allah ya musu shi tsala suke shan kayan su? Saboda shi ne daidai. Amma da ya fara girma ga an fara bashi koko da gaya da waina da awara, duk yana cin gasa yana tafiya kuma ba tare da ya yi tari ba. To shi wancan ɗan autan harshen kafin yaro ya girma da kasan sauran ɓangarorin jikinsa ba sa girma da wuri, anytime yana kwance mafi yawa. To wasu abubuwan in zai haɗu an masu nauyin gaske ne in suka maƙale masa, to kuma kaga su ba su tafi ciki ba, suna jikin wannan harshen. To shine sai yayi wannan tarin, in yayi tari zai amai kuma abin zai dawo. To kaga shi ma ai ya zama flushing ne.
Ya zama mataimaki.
Kaga flushing ne ko? To ma sai aka ce sai a yanke wannan. Kamar wata rana Malam Ibrahim Abdullahi mai fiqihu a alwala ya taɓa zuwa hutu yake min bayani, yake cewa da ya je Iran sai ya gano ashe hakin wuyan nan ƙaramin harshe ne. Yake cewa ya je asibiti bai da lafiya, abin da ya shafi a baki ne. Sai likitoci a Iran suka haska suka ce, oh, abin mamaki, mutum mai harshe ɗaya. An lura? Sai ya ce kamar ya harshe ɗaya? Suka ce iman harshen ka ɗaya ya aka kai ko ɗan Najeriya harshe ɗaya gare ku. Sai suka ce masa kana da ɗai da ɗa? Ya ce eh. To akwai aƙilu. Sai ya je da aƙilu sai suka haska suka "Ah, abin mamaki, ga ɗanka da harshe biyu kai kuma harshe ɗaya." Shi aƙilu a can aka haife ba a ƙwaƙwale ma wannan abun ba. Sai ya ce musu mu dai an haifi jariri a yankin mu akwai abin da wanzamai suke kiransa da hakin wuya, sai su yanke. Ya ce ya yasa 'yan Najeriya ba ku da murya, kowa sai ka ji murya gwangwaran gwan, saboda an yanke ma belin da zai taimaki harshen ka. An lura? An yanke ma ai wannan shi abin nan beli ne, kamar inda wani ya taɓa busa da malgo a nan da ake da kara, an gama shi ai kan bar wani ɗan abu ba a cire a rigagiya, in ana magana sai ka ji abin yana daidai. Ko lilo na jikin mandiri, in mandiri bai da lilo an buga yana daɗi, kaga bai zo ɗin nan.
Sai ce ayya, shi yasa 'yan Najeriya ba ku da murya, ashe harshe ɗaya ake yanke muku. Kaga ɗayan mataimakin magana ne. To yawwa, to kin ga shi ma al'ada ai nan duk yankewa ake, sai a ce in an bawa yaro wai zai dinga ƙwaruwa, ya dinga amai, ya dinga tari. To da shi, to yanzu misali wannan gyara ne ko ɓanna? Kin ga ɓanna ce. To saboda haka me yankewar? To kamar yaya?
Saboda wani kamar dai misali ni na sani amma har tsokana ta ake saboda
Eh, tsawo yake nan.
A'a.
Eh.
Sai tsokanar muryar ta cika ƙanƙani.
Eh, ko?
Misali da ba a yanke ba.
Da ba a yanke ba ai zai da daidai yanda yake.
Yanzu ba taimaka na aka yi.
A ba taimake ki ba ai. Yanzu an lura, saboda shi Allah ya riga ya tsara ne, kuma kowa yanda yake, kuma ai muryar mata daban da maza ko? Yanzu namiji ko an yanke mai ya? Eh, yanzu ai yanzu muke maganar mandiri, ba akwai ɗan ƙanƙanan nan ba, yana da lilo, babba ba yana da lilo ba, amma an buga iri ɗaya ne, muryar babban daban. Ta ita mace haka Allah ya yi ta dama saboda muryar. Yanzu muka gama magana, duk da dai mu je kan karatun ba, irin laushin sautin muryar Sayyida Khadija, akwai wata baiwa Allah take da irin wannan, ƴar uwarta ce ta jini, komai da komai irin na Sayyida Khadija. In Annabi Muhammad ya ji magana ta kwado gida dai sallama, to sai kowa ya gane a gida, kuma sai ya ambata ce tana tuna hala wance ce, ita ce mai tuna min Khadija in ta zo. To alal aƙalla wannan dai shine, amma ba mu sani ba ɓangaren lafiya a ƙara bincika a ji rashin yi wa yaro aski yana da matsala bayan ya girma. Amma mu mun gani mazdadati sha'ru ala ra'sil fata illa qallat shahwatuhu. Ka gani ko? Mazdadati sha'r ala ra'sil fata illa qallat shahwatuhu. Gashi ba zai taɓa yawo akan mutum matashi ba, saurayi, face fitinarsa, shahawarsa za ta ragu ta komai ma. An lura ko ya taso da burin son shi ya ga mai kaya, in ana yayin yadi sai yayi wane ne da wane ne sai yayi da to ita gashin kan mutum yana zumun sha'awa. To kuma musamman abin da ya shafi alaƙar namiji da na mace. Yanzu in aka yi wa mace ƙwalƙwal, in ta kawo ƙwalƙwal ake mata, ya ka gani? Kowa ta gani my love ne. An lura? Haka nan namiji, na taɓa ga ɗan sanda haka akan gashi suka tare mu suke magana wai suna yaƙi da gashi. Na ce yaƙi da gashi kuma? To me illar gashi? Me illarsa ta gefen ku? Ni a addinance na san amfaninsa. Sai suka ce me a addini? Sai nake ba su wannan labarin. Na ce amma ka lura duk mai ƙwalƙwal za ka gan shi fitinanne ne shi a rayuwar duniya. Na ce yanzu ba ga kuma da ƙwalƙwal? Ya ce eh. Kuma a junan kuna zargin 'yan sanda da neman mata. Suka ce shi suka ce kaga an lura da akwai abubuwan da suke da amfani, kuma da ba abin da Allah ya yi wa mutum a jiki, kaga da gira da gashin ido da irin wannan na gashin baki. Mata da ba su da wannan matsalar, kaga su maza sai ake sa musu irin wannan gashin baki, kowanne kuma da hikimomi, kuma ba wanda Imam Ali duk bai su bayani a kai ba. Wata rana in ta kama kila mu ɗauko ɗaya ɗaya, me yasa aka yi gashi guri kaza, me yasa aka yi gu kaza, in an zo irin nan to me yasa mata ba su da shi? Shi ma sai Imam Ali ya ce saboda ita mace kaza, namiji kaza. Gemu ba, me yasa mata ba sai? Saboda ita mace kaza. Amma yanzu Hausa me suke cewa an gama tafi da gemu? Maiya haka suke cewa ke wallahi gemu gari ta ɗauke yanki. Haka aka je. To alal aƙalla wannan dai shine, bari mu yada zango a nan gun da yake muna da na'am.
Ranar 1 zuwa 7.
Gidanmu ma ba a ciriya.
Kuma gidanmu ba a cewa ruwa ake.
In gani? To ku nemi Malama Fatima ta ba ku maganin haƙin wuya. Ita ma gidansa ba a ciriya. An lura?
Wancan yarinya ce za a aske.
Khadija, ranar suna ba aske ba? Abin da suke cewa su shi ma ba mu tabbatar da cewa haka ba ne. Sun ce an ban kan mace da gashi har ta girma tana yin ƙarancin wai gashi. An lura? To kuma aski yana bujirowa ne inda larura. Idan kanta akwai wata matsala ko amosani ko waye za a sa mata magani. Ko sai a aske. Amma in kin ka biya wa yan wayan ɗin mutane. To kice su zuba ido su gani. Ke kin ban mata gashi ne ƙarƙashin koyarwar Ahlul Baiti. Kuma ba ki sa ran sharri da ya gare ta, kuma ke ba ki canbi. Yanzu zaki ƴaƴan Fulani ai ba su kan yi aski ba, amma akwai aski da ake kira da faskare, a raba kai biyu a aske rabi. Ba za a aske nan ɓangaren ba sai nan yayi gashi. In nan yayi gashi sannan sai a aske can.
In aka ce me yasa ba a in ana ake wa yaro kanshi gaba ɗaya mutuwa shi ke yi a yi wabi, saboda wabi maganin wabi ne shi aski faskare. Haka Fulani suka ce. Kuma da wata za ta kundume kan ɗanta ƙila sai ya mutu. Saboda me? Sun yi imani da haka. Wai maganin wabi ne. Kun taɓa ganin faskare ai? Ko kuma a aske nan, a aske nan, sai a bar tsakiya. An lura? Sai a bar tsakiya, shi ba a askewa. To haka dai duk za ga mutane wanda kowa da irin kalan camfi da suke rayuwa a kai. To amma dai lalle a karance dai ba mu taɓa gani ba, ni ban sani ba, ban ji kuma wani malami ya faɗa ba, amma a al'adance ta iya yiwa haka ne. To insha Allah, Allah ya bar mu da addini, ya raba mu da al'adar da bata daidai da addini ba. Alhamdu annabi da iyalansa. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah ya mana afwa, mun raya al'amarin Imamu Jawad, Allah ya girmama lada. To madalla, bari mu tashi mu je mu lallaba.